ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu a cikin littafin Mada Qaddamta Lidinillah na Sheikh Al-Doktor Abu Ahmad Muhammad bin Hassan. Karatunmu wannan shi ne zama na uku, yau 22, 22 haka ne ko, Muharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 30 ga watan 8 miladiya an aihuwan Annabi Isa alaihi salam ya tabbata 2021. Kamar yadda na faɗa, wannan shi ne karatu na uku a cikin littafi. Mun soma, mun shiga gaba da malam yake cewa, yake magana akan cewa menene ainihin wato gudunmawan kowannenmu a cikin wannan addini. Kowa idan kila aka karantar, aka zaburar, zai ji cewa ya kamata ya ba wa addinin Allah gudunmawa. To kai menene gudunmawan da za ka bayar? Ni ma menene zan bayar? Yake cewa kowa ya duba yanayinsa da wurin da yake rayuwa da kuma zamanin da yake rayuwa, ya ga me ya fi dacewa da shi da kuma lokacin da al'ummar da yake rayuwa a ciki. A karan kansa menene zai iya bayarwa a matsayin gudunmawa ga addinin Musulunci? Na'am, malam ya zo ya yi magana akan cewa baya ainihin wato fito na fito ga mutum da mutumin da ya tara wasu buƙatu masu yawa a rayuwansa. Kana so ka zama likita, kana so ka samu kwali na ainihin wato kasancewanka mai matsayi a ilimi, kila matsayin dakta ko wani abu makamancin haka. Kana so ka hau mota babba, kana so ka zamo ka tara ainihin wato duniya mai yawa. Malam ya ce eh, bai kyamaci wannan ba, amma menene gudunmawanka wa addinin Musulunci da wannan bukatun naka na duniya da kuma gudunmawanka ga Musulunci, wanne ne farko? Da haka malam yake cewa lakin ma huwa al-hammu al-awwal fi khariqati al-humum. Amma menene bukatunka ko damuwanka ainihin wato na farko a cikin ainihin wato damuwoyin da kake ɗauke da shi a zuciyanka? Wanne ne na farko? Na duniya ko ku ainihin wato gudunmawar da zaka bai wa addini shine farko a zuciyanka? Da haka in tambaye kaina, kai ma ka tambaye kanka. Malam yake cewa hal huwa hammuddin am hammud duniya? Shin abinka na farko, damuwanka na farko, bukatunka na farko a rayuwa shine damuwan addini ko kuma damuwan duniya? Wanne ne? Labudda min musarahati lin nafs. Malam yake cewa dole ne ka ainihin bayyana ƙarara wa ranka wanne ne damuwanka na farko, duniya ko ku addinin Allah. Yake cewa naqib anil hammil awwal fi khariqati humumik. Ka ainihin wato tikin ka zaɓa wanne ne damuwanka na farko daga cikin damuwoyinka ko daga cikin ainihin wato taswiran na ainihin damuwoyi da kake ɗauke da shi, allati tahmiluha fi hadhihi dunya, wadda kake ɗauke da shi a wannan duniya, wanne ne farko? Fa anta ma khuliqta illa li dinillah. Amma dai ka sani kai ɗin nan ba a halice ka ba sai dan addinin Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halice ka ne dan ka bauta mai. Bauta kuma wannan abu da ya shafi addini ne. Don haka dai ka sani cewa an halice ka ne dan addinin Allah. Fa anta ma khuliqta illa li dinillah wa illa li ibadatillah.
Ba a halicce ka ba sai dan wannan addinin, sai dan ka bauta ma Allah. Wa illa li ta'atillah, dan kai ma Allah da'a. Qala jalla fi ula, Allah Tabaraka wa ta'ala maɗaukaki yana cewa: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljan da mutum ba sai dan su bauta mu. Allah ya halicce ni ne da kai dan mu bauta masa. Yanzu gashi nan ya halicce mu, gashi nan ya ajiye mu a nan gidan duniya. To yanzu wanne ne zaka sanya shi farko? Zuwanka duniya sai ka tarar akwai dala, akwai naira, akwai saifa, akwai riyal duka ciki, akwai mota babba, akwai mai gida babba, akwai kila ka zamo kaza sarki ko kansila ko kaza. Wannan duk da can baka sani ba, sai da Allah ya halice ka dan ka bauta mai kuma ya kawo ka duniyan ka tarar da wannan. Dan haka damuwan Allah ko bukatuwan Allah na bukatuwan Allah shine ya kamata ya zamo farko, ko abin da ka zo ka tarar, wadda ka tarar da su a lokacin da Allah ya kawo ka duniya, wadda asali ba dan su ba ne aka sanya ka a nan gidan duniya, wanne ne farko? Hadhihi hiya al-ghaya. Wannan dai halittar da aka yi mana dan mu bauta ma Allah shine ƙarshen tika-tikan dalilin halittar mu da kai. Wa tilka hiya al-wazifatu allati tahawwalat ila al-far'. Wannan kuma shine aikin da da yawa aka canza su aka koma suka zamo su ne ainihin wato rassa, ba su ba ne asali. Amma asalin dalilin halittar mu da zo mu duniya shine mu bauta ma Allah. Amma da yawa an canza an mayar da su sun zamo su ne rassa, ba asali ba, ba ginshike ba. Bal ila la shay. Malam yake cewa kai hasali ma ba ma a mayar da su su zamo rassa ba, da yawa wasu ma sun mayar da su lashai, sun mayar da su wadda suke ba su da kima, ba su da ma ainihin wato wani ambato a cikin bukatunsu na rayuwa. Bukatuwan ciyar da addinin Allah gaba, ba wa addinin Allah gudunmawa, wani kwata-kwata babu wannan ajandan a cikin rayuwarsa ma gaba ɗaya. Fi hifzi kathirin mimman yantasibuna ila hadha ad-din, cikin da yawa daga cikin mutanen da suke dangantuwa zuwa ga wannan addinin, damuwan ba wa addinin Allah gudunmawa, ciyar da addinin Allah gaba, da yawa babu wannan a cikin ainihin lissafin rayuwarsu. Wa dhanna qita'un 'aridun min al-muslimin, haka nan da yawa daga cikin wani ainihin wato gamayya na al'ummar musulmi suna zaton cewa annad da'awata ila Allah, sun zaci cewa kira zuwa ga addinin Allah, wa badlal juhudi lidinillah, da ainihin wato shimfiɗa ainihin ƙarfi da ba da gudunmawa mai yawa ma wannan addinin, sun zaci cewa innama huwa amrun maqsurun ala fi'atin min al-ulama'i sadiqin. Sun zaci cewa wani aiki ne kawai da ya takaita akan wani ɓangare na ainihin malamai as-sadiqin, wanda suke masu gaskiya cikin wurin isar da addinin Allah gaba ko ce da addinin Allah gaba, wa du'atil mukhlisin, da masu kira zuwa ga addini wanda suke masu tsantsance wannan aiki wa Allah shi kadai. Wa hadha wa rabbul ka'ba wahnun kabir. Mala yake cewa ya rantse da ubangijin ɗakin Ka'aba, ya rantse da Allah, wannan wahami ne, wannan rafkanuwa ne wanda yake babba. Fa innana jami'an rukabu safinatin wahida. Yake cewa wallahi dukkan mu ainihin wato matafiyin mu ɗaya ne, dukkan mu mun hau jirgi ɗaya ne kawai. Babu ainihin wato maluma masu da'awa, babu ainihin wato maluma masu tsayuwa akan mimbari, babu ainihin wato wanda yake fita ya je ya nemo kuɗi, babu wanda yake talaka, babu ainihin jahili. Dukkaninmu mun hau ainihin wato abin hawa guda ɗaya ne. Yake cewa in najahat hadhihi safinatu najahna. Ku sani idan wannan kwale-kwalen da dukkaninmu gaba ɗaya muka hau in ta tsira, to dukkanmu mun tsira. Wa in halakat halaka salihuna ma'a talihin. Shikenan nagartattu sun halaka tare da gurɓatattu. Ka ƙaddara mun hau kwale-kwale ne guda ɗaya, cikinmu akwai masu kyakkyawan manufa wurin ciyar da addinin Allah gaba, akwai kuma wanda babu wannan kwata-kwata ma a ainihin damuwansu. Kai wasu ma hasali cutar da addinin shine bukatunsu. Duka dai muna kwale-kwale ne guda ɗaya.
Idan muka tsira akan wannan kwale-kwalen, to shikenan, salihai da ainihin wato marasa nagarta gaba ɗaya za mu haɗu ne mu halaka. In mun tsira, gaba ɗaya za mu tsira. Malam yake cewa wa halakal muttaquna wal mufsidin ma'al mufsidin. Masu taƙawa, masu kiyaye dokokin Allah da mabarnata duk gaba ɗaya za su halaka idan muka ainihin wannan kwale-kwalen ya kife. Amma a ƙarshe fa ku sani, idan aka saki aka ta idan Allah ya tashi ta da mu bayan mun halaka, to kuma fa wallahi ba za a zamo ɗaya ba. Mun dai halaka a ciki gaba ɗaya, amma wurin tashi tashi ba zai zamo ɗaya ba. Malam yake cewa wa yub'athu kullu wahidin ala niyyatihi yawmal qiyama. Ranar tashin alkiyama kuma kowa za a tada shi ne akan niyyansa da yake ɗauke da shi a cikin wannan jirgin. Mai kyakkyawan niyya za a tada shi akan niyyarsa kyakkyawa, mai mummunan niyya za a tada shi akan niyyarsa. Wannan ya yi daidai da hadisin da Nana Aisha ta rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a iya samu wa'yansu tawaga, wasu mutane, idza kanu bi bayda'a min al-ard, idan sun kasance a wani wuri da ake kira bayda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yuksafu awwaluhum wa akhiruhum, za a halakar da su gaba ɗaya, farkon su da ƙarshen su. Nana Aisha take cewa, ya ma'aikin Allah, a yi haka ya manzon Allah, a halakar da su farkon su da ƙarshen su, wa fihim aswaquhum, akwai kasuwanninsu, akwai masallatayyansu, akwai wadda ma ba shi da mummunan manufa cikin wannan tawagar? Za a haɗa, manzo Allah ce za a haɗa su duk gaba ɗaya a halakar. Wa yub'athu kullu wahidin ala niyyati, amma a ƙarshe za a tada kowa akan niyyarsa. Wanda aka halakar da shi da gurɓataccen niyya, to zai ansa tambaya akan wannan, kuma za a mai sakamako akan wannan niyyar. Wanda yake kyakkyawan niyya na ciyar da addinin Allah gaba, shi ma za a tada shi akan niyyarsa kuma a mai sakamako wanda ya daidai da mai ƙoƙari ko mai manufan ciyar da addinin Allah gaba. Malam yake cewa kama fi sahih al-Bukhari, kamar yadda hadisi ya zo cikin sahih al-Bukhari min hadithin Nu'man ibn Bashir, daga hadisin Nu'man dan Bashir, yake cewa radiyallahu anhu ma, Allah ya kare yadda a gare su, da Nu'man da mahaifinsa Bashir dukkanin su sahabbai ne. Yake cewa annal bashira nadhira, cewa mai yin albishir, mai gargaɗi, fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce mathalul qa'imi ala hududillahi wal waqi'u fiha kamathali qaumin istahamu ala safina. Misalin mutumin da yake tsaye wurin ciyar da addinin Allah gaba da bin dokokin Allah da wanda ya auka ciki, wadda ainihin wato bai daga kai ba dangane da ƙoƙarin ciyar da addinin Allah gaba da bin dokokin Allah, misalin wannan ainihin kaso guda biyu kamathali qaumin istahamu ala safina, kamar misalin mutane ne wanda suka yi ƙuri'a a cikin kwale-kwale. Malam dama ya ce dukkan mu mahayan kwale-kwale ne guda. Don haka sai kawo hadisin manzon Allah yake cewa misalin mu da mai ƙoƙarin mai tsayuwa akan addinin Allah da wanda ya auka ciki baya ainihin daga kai wurin bin dokokin Allah da ciyar da addinin Allah gaba, misalin wa'innan kamar misalin mutane ne da suka yi ƙuri'a a cikin kwale-kwale. Fa asaba ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha. Da aka yi ƙuri'a, irin submerge abin nan marine ɗin nan ne, irin jirgin nan wanda yake mai sama da ƙasa, wanda yake da cikin ruwa, wanda yake nutsu a cikin ruwa. Wasu sai suka cancanci ƙila su tsaya a sama, su zauna a sama, wasu kuma su zauna a ƙasa. Hawa biyu ne kwale-kwale. Don haka yanzu an yi ƙuri'a, wasu suna sun cancanci sama, wasu kuma suna ƙasa. Mana yake a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fakana alladhina fi asfaliha, sai ya zamo waɗanda suke can cikin ƙasa, suke ƙasan kwale-kwalen, idza staqaw min alma'i, idan suka buƙaci ruwa da za su sha, to marru ala man fawqihim, sai sun tashi zuwa waɗanda suke sama. Tunda kana cikin ruwan ne, kaga ba dama ka iya ɗiban ruwa. Duk wani kafa da yake cikin jirgin, in ka buɗe, ruwa ne zai shigo ciki. Don haka in za su ɗibi ruwa su sha, sai sun haura matakala sun koma sama tukuna, ya zama suna ganin ruwan a ƙasan su tukunna su ɗiba su kambata. Don haka a lokacin da suka buƙaci shan ruwa, sai ya zama sai sun haura can sama tukunna su ɗiba.
Sai suka ga kamar sun takura ma sama, tun da ƙuri'a aka yi, ku ga ku 'yan gidan ƙasa ne, ku zauna a ƙasa, wayancan a sama. To me yasa kuma kullum muke hawa sama don mu damu na sama in za mu sha ruwa? Don haka faƙalu, sai suka ce, law anna kharaqna fi nasibina khirqa ko kharqa, da ma kawai a cikin kasanmu, ƙasa ɗin nan da muke ciki, kawai mu samu wuri kawai mu ɓula shi ya zama ruwa ya dinga bulbulowa, kawai mu ɗiba daga nan mu sha, ba sai mun haura sama ba. Na'am. Walam nu'zi man fawqana, mu zamo ba ma cutar da waɗanda suke saman mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, to halin mutanen nan ku sani, fa in yatrukuhum wama aradu, idan su na saman nan suka bar wa'innan na ƙasan su ƙula ƙasan don su sha ruwa, idan suka bar su da abin da suka yi nufi, to fa ku sani, halaku jami'an, dukkaninsu gaba ɗaya za su halaka, da su na saman da na ƙasa. Walau akhadhu ala aydihim, amma idan suka kama hannunsu, bi ma'ana suka hana su kula ƙasan nan, sun yi haƙuri da su cutar da su ɗin, su zo su ɗiba su koma, to najau jami'an, dukkaninsu gaba ɗaya za su tsira. Wannan shine misalin malamai ko waɗanda suke tsaye akan addinin Allah wurin ji da biyayya da kuma hana masu ɓarna ɓarna da kuma su maɓarnatar. Idan malamai da shauran al'umma suka hana maɓarnata ɓarna, to al'umma gaba ɗaya za su tsira. Amma idan masu nagarta suka hana gurɓatattu, suka ƙi hana gurɓatattu ainihin wato ɓarna, da masu nagartan da gurɓatattun duk gaba ɗaya za su halaka gaba ɗaya. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa mai lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'anci wa'inda suka kafirta daga cikin Banu Isra'il a harshen Annabi Dawud da kuma Isa ɗan Maryam. Allah ya ce tir da abin da suka kasance suke aikatawa, sun kasance ba sa hana junansu mummunan aiki da wani sashi ke aikatawa. Ga wa'inda suke masu nagarta suna ganin gurɓatattu suna ainihin wato aikata baɗalansu da munanan ayyuka, su ce tun da mu mun tsira ba ma aikata wannan, ba ruwanmu, in sun ga dama su gyara, in sun ga dama kar su gyara, a tafi a haka. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala me ya faru? Sai aka haɗa su gaba ɗaya, sai aka la'ance su. Don haka idan wadda baya aikata mummuna ya kama hannun mai aikata mummuna ya hana shi, to al'umma za su zauna lafiya. Amma idan duk aka zo aka yi shiru, to kowa ma ya kuka da kansa. Al'ummar mu, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta samu fifiko ne akan shauran al'umma saboda me? Umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun kasance ku ne fiyayyen al'umma wadda aka fitarwa ainihin wato mutane gaba ɗaya. Ku ne masu wanda kuka fi kowa nagarta, ba dan komai ba saboda kun kasance kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna, kuma kuna imani da Allah. Don haka wannan khairiyya, wannan nagartar da fifikon da muke da shi, idan muka bar kira zuwa ga addinin Allah, hani da mummuna da barin imani, nagartaccen imani, to shikenan wannan alkhairin da fifikon shikenan mun rasa shi. Na'am, don haka ya zama wajibi kowa da kowa, mai dukiya ya sanya gudunmawansa wurin karantarwa, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Mai shawarwari ya kawo shawarinsa a ci gaba da wannan aiki na ainihin wato umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Mai karantarwa shi ma ya kawo abin nan ɗinsa. Wadda babu shawari, babu dukiya, babu karantarwa, shi kuma ya ƙarfafi tafiyan ta hanyar sauraro da kuma ɗabbaka abin da ake karantarwa. In ba haka ba, gaba ɗaya dukkan mu mun hau kwale-kwale ne guda ɗaya. In kwale-kwalen ta tsira, dukkan mu mu tsira. Idan kuma ta ainihin wato kife, duk gaba ɗaya za mu kife. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsiratar da mu. Na'am.
Sai malam yake cewa bayan ya gama wannan, ya ƙare da wannan hadisi, sai yake cewa alfarqu baina haqiqati al-intima wa baina al-amali lid-din, bambanci tsakanin haƙiƙanin dangantuwa zuwa ga addini da kuma aiki wa addini. Domin wani yana gani kawai cewa in ya zama cewa shi musulmi ne, ai shikenan an ƙara komai. Don haka ko da bai yi wani aiki ba, ko bai ba mu wani abu ba, bai ba mu musulunci gudunmawa ba, shi dai ai tunda musulmi ne ai an gama. Shi a tunaninsa haka ne. Malam yake cewa inna al'amala lid-din, lallai aiki wa addinin musulunci, laisa mas'uliyatul ulama, ba kawai aiki ne na malamai ba kawai, wa du'at, da masu da'awa fahas kawai, ba aikin su ba ne fahas kawai, ba su ne ba kawai suke da alhakin yi ma addinin Allah aiki. Bal huwa mas'uliyatu kulli muslimin wa muslima, wannan aiki ne na kowane musulmi da musulma, aiki ne na kowa da kowa, na dukkanin musulmi ko musulma wadda yanbidu qalbuhu hubba hadha din, wadda zuciyansa ke bubbugar da soyayya ma wannan addinin. Duk wanda yake son wannan addinin na musulunci, to aiki wa musulunci nashi ne, ba na waninsa ba ne kawai, nashi ne shi ma. Malam yake cewa da dukkan wadda zuciyarsa ke ɓuɓɓugar da alwala wal bara wa yuhibbu aqidata la ilaha illallah, wanda yake ƙaunar musulunci da masu imani da kuma ainihin kyaman kafirci da ainihin wato masu kafirci. In dai kana da wannan, zuciyarka yana ainihin ɓuɓɓugar da wannan, kana son addinin, kana kyaman kafirci, to dole ka yi aiki wurin ɗaukaka abin da kake so, shine addini. Dole ka yi aiki wurin disashe hasken abin da kake ƙi, shine kafirci. Da aqida ta la ilaha illallah. Malam yake cewa bi kulli asaf, da dukkanin wani bakin ciki, farraqa qita'un arid min al-umma baina haqiqati al-intima li hadha ad-din wa baina al-amali lahu. Da yawa cikin al'ummar musulmi, yake cewa abin bakin ciki, sun rabe tsakanin dangantuwa zuwa ga musulunci da kuma aiki wa musulunci. Suna gani dangantuwa zuwa ga musulunci wani abu ne daban, aiki wa musulunci ma wani abu ne daban. Aiki wa musulunci, sun zaci cewa dangantuwa zuwa ga addinin musulunci wannan aikin kowane musulmi ne, kowa musulmi ne, kowa musulmi ne. Amma sai suka ɗauki aiki ma addinin musulunci, sai suka ɗora shi wannan rigan malamai ne kawai. Kaga sai suka raba. Haka kuma al'amarin yake? A'a, dangantuwa zuwa ga musulunci na kowane musulmi ne, kamar yadda aiki wa addinin ma aikin kowane musulmi ne da musulma. Matukan akwai soyayyar musulunci a zukatan musulmin da kuma musulman, da kuma kyaman kafirci da kafirai a zuciyar musulmi, in akwai wannan, to kuma dole aiki wa musulunci ya zama aikin mu ne duka. Malam yake cewa innahu la ma'ana itlaqan annaka tantami lil islam duna an tabdhula lil islam ayya shay. Yake cewa ai babu wani ma'ana a ce kai musulmi ne amma kuma baka amfanar da musulunci da komai. Kai musulmi ne amma da mai musulunci yake amfana da kai? Ba komai. To me aka yi? Ina ma'anan cewa an halicce ka ne don wannan addini? Ina ma'anansa? Musulunci baya amfana da kai komai. Babu ma'ana kenan. Malam yake cewa limadha anta muslim? To in ko musulunci baya amfana da kai, to me yasa ka zama kai musulmi ne? Me yasa ka zama kai musulmi? Ma ma'ana intima'uka lil islam? Me ma'anan dangantuwarka zuwa ga musulunci in musulunci baya amfana da kai? Malam yake cewa la farqa baina intima'ika wa amalika, babu bambanci tsakanin kasancewarka musulmi da kuma ka yi wa musulunci aiki, abu ne guda ɗaya. Kasancewarka musulmi ya wajabta maka yi wa musulunci aiki. Na la farqa baina intima'ika wa juhdik, ba bambanci tsakanin dangantuwanka zuwa ga musulunci da ainihin zage dantse wurin yi ma Allah a wurin yi ma addinin musulunci aiki. La farqa baina intima'ika wa harakatika li dinillah fil layli wan nahar, babu bambanci tsakanin ainihin wato raɓanka ga musulunci, dangantuwanka zuwa ga musulunci, da kuma ainihin wato Motsa addinin Allah, ciyar da addinin Allah gaba a wani ɓangare na dare ko na wuni, ala hasbi qudrati, bisa ga ainihin wato ikon da kake da shi, wa imkaniyatik, da ainihin ikonka da ainihin damar da kake da shi, wastita'atik. Malam yake cewa ta'allamu ayyuhal akhyar, ku koya ya ku zaɓaɓɓu, kuntum khayra umma, ku ne zaɓaɓɓun al'umma. Duk al'ummar da Allah ya turo ban ƙasa gaba ɗaya, al'ummar Annabi Musa, al'ummar Annabi Isa, Annabi Yunus, Annabi kaza, ku al'ummar Annabi Muhammad ku ne zaɓaɓɓu. Don haka ta'allamu, malam ce ku koya, min ashabin nabiyil muhtar, daga ainihin sahabban annabi wanda yake zaɓaɓɓe, ku koya. Malam yake cewa alladhina fahimu anna al-intima'a li dinillah jalla wa ala yastawjibu an tubdhila ko an tabdhula an yabdhula al-wahida minhum aqsa ma fi dawqihi min al-juhd li hadha ad-din. Ku fahimta, ku koya ya ku zaɓaɓɓu daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda suka fahimci cewa dangantuwa zuwa ga musulunci yana wajabta wa mutum ya ainihin shimfiɗa gudunmawansa wa addinin musulunci. Su suka fahimci wannan, kamar yadda sahabbai sun fahimci wannan. Malam yake cewa to mu koya daga wurinsu. Don haka yake cewa amthilatun min safahatin nasi albayda, ga wasu misalai daga shafukan tarihi wanda suke tatattu, ainihin farare kal. Ga wasu misalai. Malam yake cewa wa ta'ala al'an nuqallibu suhuf at-tarikh al-bayda. Yake cewa ku biyo ni, ku biyo ni mu ainihin buɗe wasu shafuka na tarihi wanda suke farare kal tatattu, wa nasuqu ba'd al-amthila, mu koro wasu misalai. Yake cewa wa as'alukum billah, malam yake cewa ina roƙonku dan Allah, an tatadabbaru, ku yi tunani cikin wa'annan misalan da za a bayar. Hadhihi namuzaj, wa'annan misalai, fa an yake cewa fa ana la asuquha li mujarrad thaqafati ad-diniyya al-barida, ba kawai ina koro maka wannan misalin domin ka samu wani fahimta ne kawai a kwakwalwanka kawai ba, ka ji nishaɗi kawai, a'a, wala min ajli tasliya, dan ka samu ka rarrashi zuciyarka cikin wani abin da yake damunka, ya mantar da kai wasu damuwa. Malam yake cewa ba dan haka zai ainihin kawo maka wannan misalin ba. Wa tadhi'ul waqt, wa tadhi'ul waqt, dan ainihin wato kawai bata lokaci, a'a, bal asuqu hadhihi al-amthila liyaqifa kullu wahidin minna al'ana liyas'ala nafsa, dan kowannen mu daga cikin mu, dan kowanne daga cikin mu yayi tsaye, ya ainihin wato yi tunani, ya tambaye kansa misalin da shine ainihin sunan littafin, madha qaddamtu li dinillahi jalla wa ala, me na gabatar wa addinin Allah. Ga misali malam zai kawo, amma wannan misalin ba dan nishadi ba ne kawai da ainihin wato ka samu wani wayewa kawai, a'a, in ka samu wayewa ƙarƙashin misalin, to ka yi aiki da wayewar da ka samu, ka yi koyi da abin da aka gaya maka na daga ainihin wato halin magabata. Malam yake cewa hadha siddiqul umma akbar, wannan shine siddiqul umma, shine ainihin wato as-siddiqu na wannan al'umma, ma'ana Sayyidina Abubakar, a yardan Allah, Allah ya ƙara yardansa a gare shi. Yake cewa sharaha Allahu sadrahu lil Islam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yalwata ƙirjinsa wa musulunci, ya fahimtar da shi addinin musulunci. Fa nataqa bi shahadataini baina yaday rasulillah, ya furta kalman shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya furta wannan gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa wa alal fawri yastash'iru mas'uliyatahu tijaha hadha din. Furtawansa kalmar shahada ke da wuya, Sayyidina Abubakar ya so maji a jikinsa cewa aiki ma wannan addinin ya zama ainihin ɗaya daga cikin ayyukansa. Yana furta kalmar shahada, nan take ya so maji a jikinsa cewa aiki wa addinin musulunci wajibinsa ne. Me ya faru? Malam yake cewa ana as'alukum billah, man ladhi ta'allamahu Abubakar?
Yake cewa yana tambayan mu dan Allah, yanzu Sayyidina Abubakar ya furta kalmar shahada, me ya koya? Me ya koya a musulunci? Me ya koya? Yanzu ɗin nan ya furta kalman, ka kwatanta, gashi nan ya shigo ta ɗaya daga cikin ƙofofi, ya samu manzon Allah, ya ce ya ma'aikin Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yanzu ya faɗa, me ya koya? Bai koyi komai ba tukunna banda kalman shahada da ma'anar kalman shahada. Don haka ya furta wannan. Malam yake cewa fi hadhihi daqa'iq, a ɗan wa'innan 'yan sakannin, min rasulillah, me ya koya daga manzon Allah? Ma sami'a siwa shahadatain, bai ji komai daga bakin manzon Allah ba baya ga wannan kalman shahada din da ya ji. Ma'a kalimatin yasira jiddan, in ma da wani abu to tare da wasu 'yan kalmomi 'yan kaɗan ƙwarai da gaske a wannan ranar. Wa ma'a dhalika yastashiru mas'uliyatan dakhma tijah hadha din, amma yana ji a jikinsa cewa akwai nauyi a kansa na wannan addinin wanda yake nauyi ne kuma babba. Bi mujarradi an raddada lisanahu shahada, nan take da jin kawai harshensa ta furta wannan kalman, wallahi ma akafa ala talabil ilm. Yana faɗan wannan, sayyidina Abubakar bai zauna zaman ya tara ilimi mai yawa ba nan take, a'a, sanawatin, wasu ainihin wato shekaru mai yawa, liyanṭaliqa ba'daha, saboda bayan a cewa ya bai zauna shekaru masu yawa, ya zamo bayan gushewan wannan shekarun da tara ilimi masu yawa tukuna a ce ya tafi da'awa ba da'awa, a'a, walakin bil qadari alladhi a'tahu Allah min an-nuri, gwargwadon da ɗan kaɗan ɗin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi na hasken musulunci na furta kalman shahada, kharaja wa huwa yastashiru mas'uliyatahu ad-dakhma li hadha ad-din. Kawai ya fita yana jin to akwai nauyi a kansa na ciyar da addinin Allah gaba. Falaysat al-ibratu bil muhadarat at-tawila ar-rannan al-mu'athira. Malam yake cewa ba abin lura shine mutum ya daɗe yana jin wa'azi masu yawa ba kawai. Ba wai ka tsaya ka ji wa'azi masu yawa ba wadda suke masu ratsa ainihin zukata, masu tasirantarwa. Fa wallahi law alima Allah minka as-sidqa wal ikhlasa, wallahi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimci gaskiya da gaske a zuciyanka, kana jin wannan addinin, kana so ka ciyar da addinin Allah gaba da ikhlasi, yake cewa wa takallamta kalimatan wahida, kuma ka firta kalma guda ɗaya, in Allah ya san da gaske kake ga ikhlasi, sai ka furta kalma ɗaya. Mana yake cewa da wannan kalma guda ɗaya, la harrakat kalimatuka alqulubal amma qulubal mawat, da kalman ka guda ɗayan nan wallahi da sai ya ratsa zukata wanda suke matattu, saboda gaskiyanka da ikhlasinka, saboda gaskiyanka da ikhlasinka. Wannan yayi daidai da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a filin daga, ya zo da ɗan dabinansa a hannu, yake cewa ya ma'aikin Allah, ba ni labari, idan na fita na yaƙi, na kashe aka kashe ni a filin yaƙin nan, me matsayina ya ma'aikin Allah? Manzon Allah ya ce aljannan Allah. Saboda gaskiyan abin da yake zuciyarsa da ikhlasinsa, bai tsaya ya ƙarasa cinye dabinon nan ba, ya watsar da shi, ya ratsa ya shiga fagen daga, ya yaƙa, ya kashe, kuma aka kashe shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi ya gaskata Allah kuma Allah ya gaskata shi, ya gaskata niyyansa wa Allah, sa'annan kuma Allah ya sa ya cimma burinsa, yanzu yana aljanna. Don haka idan har Allah ya san gaskiyanka a rai, da gaske kake kuma da ikhlasi, to wallahi sai ka faɗi kalma ɗaya kuma sai ta yi tasiri a mataccen zuciya. Don haka ga Sayyidina Abubakar nan, malam yake cewa laqad taharraka as-siddiqu bi kalimatin yasira jidda. Sayyidina Abubakar ya yi tashi da 'yan kalmomi 'yan kaɗan ƙwarai da gaske. Wa'ada ila nabi sallallahu alaihi wasallam fi yawmi tali, sai gashi nan ya dawo manzon Allah a wunin da ya biyo bayan wunin da ya musulunta, mubasharatan, kwana ɗaya tak, li islamihi, da musuluntansa, bi khamsatin min al-asharati al-mubashirin bil janna. Sai ga sayyidina Abubakar ya dawo da mutum biyar sun karɓi musulunci a hannunsa, yau ya musulunta.
Ya tafi washe gari, gashi nan ya dawo da mutum biyar sun musulunta a hannunsa. Don Allah, da ni da kai, shekaru nawa muka yi a musuluncin nan? Kasussuka na wa'azi nawa muka ji? Wurin da ake karantarwa nawa muka halarta? Amma don Allah, ko da ba mutum ya karɓi musulunci a hannunmu ba, mutum nawa ka taɓa gaya mai yayi tasiri ya bar mummunan aikin da yake ƙwaya ɗaya tak? Mutum nawa ka taɓa gaya mai ka canza shi, ko ka faɗi kalmar da ya sanadiyar canzuwansa daga kan mummunan aikin da ya saba aikatawa zuwa kyakkyawa? Don Allah, nawa na yi? Kai ma nawa ka yi? Shi ma nawa yi? Ita ma nawa ta yi? Sayyidina Abubakar kwana ɗaya tak da musuluntansa ya kawo mutum biyar sun musulunta. Kai, mutum biyar ɗin nan, kar ka ɗauka irin jigari jigari ne, ko da cikin sahabban manzon Allah babu na yarwa, babu wani abin nan. Wa'inda suka musulunta ya zo da su mutum biyar ɗin nan, cikin mutanen da aka yi wa albishir da aljanna ne tun suna raye a nan gidan duniya. Mutum biyar cikinsu. Malam yake cewa inna ha barakatu da'awa, wallahi wannan albarka ce ta da'awa wacce ta fito daga zuciya zuwa kuma zuciya. Malam yake cewa wa barakatul juhudi lidinillah, kuma albarkan ƙoƙari kenan wurin ɗaukaka addinin Allah. Fama alaika ayyuhal muslim, yake cewa to kai yanzu mai shaura maka illa an tataharraka bi sidqin wa ikhlasin, sama da ka ainihin kai ma ka motsa ka zabura da gaskiya da kuma ikhlasi lidinillah, wa addinin Allah jalla wa ala, wa an tada nata'ija ba'da dhalika ila Allah, ka yi dai da gaske da kuma ikhlasi, amma sakamakon da zai biyo baya wannan ka bar wa Allah Tabaraka wa ta'ala, domin shi naka faɗa ne, amma shiryarwa yana hannun wa? Yana wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya zo a hadisi ma, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ainihin wato ya ga wani duhuwa mai tarin yawa, sai ya ga abin nan, kafin nan ya ga wani annabi tare da wasu 'yan mutane 'yan kaɗan. Wasu annabin, wani annabin ma ko wasu annabawan babu mutum ɗaya a tattare da su, ba ko guda ɗaya. Amma a ce ba su isar da saƙon Allah ba ne? Sun isar. Da haka kai dai ka isar, sakamakon yana wurin Allah. Ka isar da gaskiyar niyya da ikhlasi kawai, ka bar ma Allah sakamako. Don haka malam yake cewa ka motsa kai ma, ka ƙudurci niyya na gaskiya a zuciyarka da ikhlasi wurin ciyar da addinin Allah gaba. Malam yake cewa wa an tada'i nata'ija ba'da dhalika ila Allah, ka bar sakamako wa Allah, hatta walau lam yahtadi bi da'watika ahad, ko da wani mutum ne bai shiryu ta dalilin da'awanka ba. Fa hunaka min al-anbiya man ya'ti yawm al-qiyamah wa laysa ma'ahu ahad, akwai wanda zai zo cikin annabawa ma ba shi da mutum ɗaya a bayansa. Wallahi kira da addinin Allah abu ne wanda yake babu abin da ya fi shi. Wa man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah. Wa man ahsana, wa yafi kowa kyakkyawan magana sama da mutumin da ya kira zuwa ga addinin Allah ya ce kuma shi musulmi ne? Wani magana da nake nanatawa yana min daɗi ƙwarai da gaske. Imamun Nawawi, ba a san Imamun Nawawi ba? Ai na san da yawa, ƙila da ƙyar a samu mutum ɗaya da bai san aikin Imamun Nawawi ba. Littafin Arba'una Hadisi, littafin Riyadu Salihin, sharhin Sahihu Muslim, ayyukan Imamun Nawawi ne. Shekul Islam Ibn Taymiyya Ahmad bin Abdul Halim, wa akwai wanda bai taɓa jin Ibn Taymiyya ba? Kila ƙoƙarinsa wurin yaɗa aƙida ta musulunci tsantsa, sunnan manzon Allah, irinsu suna nan da yawa, amma wannan misalai ne. Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi, Imamun Nawawi, bai bar ɗa guda ɗaya wanda zai dinga mai addu'a ba, wanda manzon Allah ya ce idan mutum ya mutu ayyukansa sun yanke, sai dai daga wanda ya bar abubuwa guda uku. Daga ciki akwai yaro salihi wanda zai maka addu'a. Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf, Imamun Nawawi, bai bar ɗa guda ɗaya ba wanda zai mai addu'a a matsayin ɗa salihi. Ibn Taymiyya Ahmad ibn Abdul Halim bai bar ɗa guda ɗaya wanda zai mai addu'a ba. Amma fa Sun bar ɗumbun mabiya wanda ba mutum ɗaya da ya aihu irin ɗumbun mabiyansu, irin ɗumbun waɗanda suka amfana da awansu, wanda kuma suna musu addu'a na alkhairi. Me yafi wannan daɗi? Busa aihu ba, sun bar yaron da 'ya'yan da za su yi musu addu'a na gari, amma sun bar ɗimbin mabiya, magoya baya, waɗanda suka rayu akan da'awansu kuma suna musu addu'an alkhairi. Dan Allah, me yafi haka daɗi? Don haka da'awa zuwa ga addinin Allah aiki ne na kowa. Wani yayi da iliminsa, wani yayi da hankalinsa, wani yayi da tunaninsa, wani yayi da gangan jikinsa ne ya zauna ya saurara, ya haɓaka rundunan masu ciyar da sunna gaba. Idan aka zo masallaci ana karantarwa, a gan ku da yawa, a ce sunna kenan. Wani sai ya bashi sha'awa, shi ma sai ya shigo ta dalilin haka. Wani ya ba da dukiyansa, ya sa dukiyansa a ciyar da addinin Allah gaba. Aikinmu ne gaba ɗaya, aikinmu ne gaba ɗaya. Kowa za a tuna shi, wani za a tuna shi ba a yin majalisi baya nan, in ka ga baya nan baya gari. Wani za a tuna shi shawarwari wurin yadda da'awar zai gudana. Ƙila ya ce a kai da'awa can, ƙila ya ce a kawo unguwansa, ƙila a kawo ƙofar gidansa, ƙila ya ce don Allah ga littafi nan, wannan littafi kaza, don Allah duk wanda aka samu yana iya karantawa, wanda ake da fata ƙila ya zamo ɗalibin ilimi, don Allah ga kuɗi, in ba abu littafin a yi photocopy a bashi. Shi ma ana so wata ran ƙila shi ne in ba Malam Rabi'u shi zai zauna ya karanta. Wani ya ba da dukiyansa. Wannan kuma baya ainihin wato tuna cewa photocopy wannan nawa ne, photocopy sa nawa ne. Ƙila kai dududu ƙila 200, ga Malam Dauda can mai photocopy, ka bayar. Littafi muke karantawa, Bulugul Maram, siya ka ba ko da mutum ɗaya ne wanda kake da kyakkyawan fata a kansa, kila yana iya bibiyan abin da ake yi. Wata ran kila Malam Rabi'u ba ɗorewa zai yi a Kurgui ba, zai iya barin Kurgui, Allah Tabaraka wa Ta'ala kila zai iya ainihin ɗaukan shi zuwa ga dausayi daga cikin dausayin aljanna, zuwa ga kabari. Muna mai fatan haka da dukkan mu gaba ɗaya. Wata ran ba shi ba ne. Don haka wanda kake da kyakkyawan fata, tunani kila in babu shi 'ya'yanka suna nan, to kuma wanda za su rayu tare da 'ya'yanka su karantar da 'ya'yanka, ka gina shi tun yanzu, ka gina kwakwalwansa, ka gina tunaninsa wurin tafiyar da addinin Allah gaba. Na'am. Ya lokaci, malam? Lokaci yayi. Don haka Sayyidina Abubakar, afon da ɗan ƙarashi kaɗan kan abin da ya shafi Sayyidina Abubakar, sai mu shiga wani misali na wani. Malam yake cewa wannan albarka ce ta da'awa da kuma gaskiyar niyya da ikhlasi. Ka yi hakan, ka bar sakamako wa Allah. Malam yake cewa na mun zo ƙarshe, daga cikin annabawa akwai ma wadda zai zo ranar tashin alkiyama ba mutum ɗaya, amma kuma ba dan bai isar ba, ya isar, amma shiryar da zukata wannan yana hannun Allah ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dace da mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amfanar da mu. Kurakurai, Allah ya gafarta mana. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu hikima da basira wurin ciyar da addinin Allah gaba. Allah ka sa a yi da mu, Allah ka sa a yi da mu, kada ka sa a yi ban da mu wurin ciyar da addinin Allah gaba. Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.